Mala ce kala alaihi salatu wassalamu, mai tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala ya kulu yawmal qiyama, lalle Allah madaukakin sarki zai faɗa ranar alkiyama, aina mutahabbuna bi jalali, ina masu son juna dan girmana. Sai ce al-yawma uzilluhum fi zilli, yau ne zan inuwantar da su a inuwata. Yawma la dhilla illa dhilli, ranar da babu wata inuwa sai inuwata. To saboda haka wannan shine hadisin. Wannan hadisi ingantaccen hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna cewa ranar kiyama akwai wata balahira da zai iya faruwa. Shi ne ranar da za a rasa inuwa baki ɗaya sai inuwar Allah. Ba wai yana nufin cewa wai inuwar shi Allah ba, a inuwarsa da ya halitta. An fahimta? To shine a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar tashi. Yanzu na idan rana ta yi yawa, za mu ga cewa muna da inuwoyi da yawa da za mu iya zuwa mu fake. To ranar kiyama babu wata inuwa, saboda kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a tashi kiyama akan ƙasa sabuwa wacce babu alamar ɗan adam ya taɓa zama a kanta, babu alamar wata shuka ko bishiya ko wata rumfa. Ma'ana za a naɗe wannan ƙasa a shimfiɗa sabuwa. To shi yasa Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa. Sai Allah ce la tara fiha iwajan wala abta. Wannan shine abin da zai faru rana. To saboda haka a ranar bayi za su taru gaban ubangijinsu. Taruwar da za a yi gaban Ubangiji akwai ƙalubale da yawa a gaban kiyama, a ranar kiyama. Wannan ƙalubale daga ciki akwai saukar da rana daidai saman kawunan mutane a daidai wannan lokaci, duk zafinta za ta sauke shi akan mutane. Kuma har zufa mutane za su riƙa yi, wanda zufar zai riƙa kaiwa mataki-mataki na tsayin jikin mutum. Akwai wanda zufa zai zo mishi rabin kauri, wani zuwa cibiya, wani zuwa ƙirji, wani ma ta shanye shi, gwargwadon aikin mutum na laifinsa da kuma aikinsa na ƙwarai. To a wannan rana da za a yi rana mai tsanani, ranar da za a zo ana neman ɗauki ma Allah ya yi magana. ‘Yan wuta sun ƙagara kawai ma a yi hisabi su je wuta, ‘yan aljanna sun ƙosa a yi hisabi su wuce aljanna. Hatta ‘yan wuta su ma fata suke a yi hisabi su tafi wuta saboda bala'in da ke rana. To a ranar ne akwai mutanen da kwata-kwata su kuma ba su san da wannan zafin ranar ba, ba su san da wannan wato ainihin tashin hankalin da za a shiga ba. Isa Allah da kansa yake cewa la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Ranan kiyama ba za ma su ji koda hucin wuta ba, koda shafanta Allah ce ba za su ji ba. To kaga yana tabbaci cewa daga cikin mutanen da za su samu kansu a cikin wannan yanayi ta ba za su ji wannan bala'in da mutane za su shiga ba, akwai mutanen da suka rayu a nan duniya akan soyayyarsu don girman Allah suke son junansu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mutane ne guda bakwai, ba shi kadai ba ne. Wannan yana daga cikin bakwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma guda bakwai ne, mutane ne guda bakwai da Annabi ya ce za a yi musu inuwa a ranar kiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Daga ciki sai ya kawo mutanen da suke son juna dan Allah kuma hakan ta raba su. Akan Allah suka rabu kuma akan Allah suka rabu. Akan haɗa Allah suka haɗu, sana akan Allah suka rabu. Kenan yana nuna maka muhimmancin son juna dan wa? Dan Allah. Shi yasa za mu ji Allah yana faɗi cikin suratul Maryam, ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, sai ce sayaj'alu lahumur rahmanu bi wudda. Wanda suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce za mu sanya ƙauna da soyayya tsakaninsu. Idan kaga mumuni za ka ga cewa kana son shi ba dan yana da kuɗi ba ne, sai dan sifar shi ta imani. Kan ga musulmi kana son shi ba dan yana da kuɗi ba, sai dan sifar shi ta wato shi musulmi ne. Wannan ita ce ake kira soyayya ta gaskiya. To yana daga cikin abubuwan da yau kuma aka samu matsala aka rasa. Yau idan kaga mutane suna nuna maka soyayya, to ka tara ka aji. Idan ba ka da shi, to kai dan iska ne, ba ruwansu da kai. Ba haka ba ne? Ba wannan soyayya. Yanzu idan kaga an zo an tare a jikinka, to bilalaji kana da shi ne. Idan ba ka da shi, ba ma ka isa matsala ya same ka a zuwa ma jaje ba.
Ko aure wani ya zo maka gayyace shi, kin zuwa zai. Ko wata mas'ala haka, ba ruwan mutane da kai. Za a gaba ko a dangi ba da kai ake yi ba, saboda baka dawa, saboda baka da naira. Mafi yawanci soyayya da muke yi ba dan Allah ake yin shi ba. Haka ake haɗuwa a dan duniya, kuma duniyar ta raba. To in dai irin wannan soyayya ne, to Allah ba ruwan shi da wannan soyayya. Shi yasa Allah da kanshi yake cewa al-akhillau yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun, sai Allah ya ce me? Illa al-muttaqun ko illa al-muttaqin. Allah yake cewa masu soyayyan juna ranan kiyama, Allah ya ce ranan wato ainihin zaka same su maƙiya juna ne a ranan alkiyama. A nan da masoya juna ne, amma da zaran an busa ƙaho, bilalazi za su yi baran-baran. Allah ya ce masu soyayya dan Allah ne kaɗai soyayyarsa daga nan za ta ci gaba a can. Amma wadda suka yi soyayya a nan duniya ba dan Allah ba, billahi lazi ana zuwa can to za a yi walfarika ta farka, za a farraki. To wannan soyayya dan Allah yau sai ka rasa tukunna wa yake son ka dan Allah, wa bai son ka dan Allah. Ko ba haka ba ne? Dan za ka ga mutane faran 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 faran, sai bala'i ya fada maka sai a neme su a rasa. Ba haka ba ne? Ko kuwa ai ba ka gane masoyanka sai wa? Sai jarabawa ya fada maka. A daidai lokacin da jarabawa ya fada maka kake iya gane waye masoyanka. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da yake faruwa a rayuwa a yau. Mutane suna son juna ba dan Allah ba. Mace za ka aura, amma kai ka san har garanka wallahi ba dan Allah ka aure ta ba. Ita ma za ta aure ka, ita ma wallahi har aranta ba dan Allah ta aure ka ba. Kai ka aure ta dan kyale-kyalen da ke tare da ita, dan kyanta, ita kuma ta aure ka dan aljihunka. Ba haka ba ne? Haka abin yake. Haka abin yake. Shi yasa ga mu nan kullum muna ci gaba da shiga cikin mawuyacin hali. Cin amana yayi yawa, cin amana da kaga yayi yawa, dalilin faruwanta shine soyayya ba dan Allah ba. Saboda a lokacin da kake da mutane, lokacin da kuka kulla soyayya ba dan Allah ba, ai zaka ɗauki amana ka ba su. To daidai lokacin da ka ɗauki amana ka ba su, to dama ai ba da Allah suke son ka ba, to me sauƙi ne kuma su ci amanan ka. Ko ba wanda zai gaya ma gaskiya dan ka ci gaba. Ba wanda zai gaya ma gaskiya. To wannan kuma soyayya ta gaskiya malam, ita ce soyayyar da ko da an yi faɗa a dawo a ci gaba da ba. Kuma a faɗa ma juna gaskiya ko da ba a so. Ita ce soyayya da Allah. In kalle ka in gaya ma gaskiya cewa kaza da kaza da kake ba daidai ba ne, kaza shine daidai, in same ka in ga abin da zai cutar da kai in baka shawara a kai. Wannan ita ce soyayya gaskiya ne. Ita ce soyayya gaskiya. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala shi mumuni idan ya ga abin da zai cutar da kai, ba zuwa yake samu wani ya faɗa ba, kai zai zo samu ya gaya maka cewa kaza da kaza ne. Shi haka mumuni yake. Zai zo ya same ka cewa wani na ga kaza da kaza, kafin abin ta yi kauri ka kiyaye. Shi kuma munafiki jira zai sai ta yi kaurin. Tana yin kauri to billahi lazi ba za ka ji ba sai a idan duniya. Ba ma zai taba zuwa ya gaya maka cewa kayi kaza kayi ka, a'a, sai dai ka ji kawai ya ja samu wani wane kaza kaza ya faru, kaza kaza ya faru. Shi da kai in personal ba zai taba tattauna wannan matsalar da kai ba, amma ya tattauna matsalar naka ya kai mutane 10 kuma a bayan fage. To wannan duk wanda ka fahimci irin wannan rayuwa kuke, to ba soyayya dan Allah ke ba. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Soyayya dan Allah shine mutumin da za a zo a yi shi. Shi yasa Annabi yake cewa almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadakum man yukhalil. Mutum fa yana kan addinin dan uwansa ne, abokinsa. Annabi ya ce mutum ya dubi wanda zai abota da shi. Ko kuwa yanzu tun daga rayuwa ma zaka gane. Yau da zaka fada ka mutu zaka gane kuranka. Wa'inda ka bari a bayan ka za ga yadda za a yi treating nasu. Kuma ba kowa ba ne abokanka ne. Ba abin da zai faru. Haka za a bar su ta gayyara. Haka ne ko ba haka? Haka za a bar matanka su ta gayyara. Ina soyayya ta dan Allah yau, ina soyayya ta dan Allah ana? Eh? Wani mawaki yana cewa sadiqi man yarudda sharra anni wa yarmi bil adawati marramani. Yace fa abokina na gaskiya shine wanda idan sharri ya zo zai same ni zai tunkuɗe tare ta. Sannan duk wanda ya adawa da ni zai taya na adawa, yayi fada da wanda yake adawa da ni. Da ba kun fahimci abin da kyau? To shi yasa ka duba da kyau a rayuwa wa yake son ka dan Allah. Wanda yake son ka dan Allah ko da yana bata maka rai, Ka ci gaba da haƙuri da zama da shi, shi ɗin shi ne na gaskiya. Amma rayuwa za ka zo ka samu yanzu na abu yadda muke a rayuwa, za ka samu cewa tun muna yara, tun kuna yara akwai wanda kuke rayuwa da su, ko ba haka ba? Da zaran ka yi kuɗi kuma shikenan, nan kuma sai ka canza abokai, ko haka ake ba? Sai canza abokai. Yanzu wayancan ɗin ba da su zai abota ba, yanzu da ya kuɗi kuma wasu ne. Kuma wallahi wanda ya haɗa su ɗin ba dan Allah aka haɗu ba. Wayancan ɗin da tun ana talauci. Shi yasa ko mata kake da shi, matar da ka aura tun kana talaka, to ita ce mata. Wacce ta zo bayan kayi kuɗi, to wannan ta zo ne ta ci arziki, ta ci albarka. Amma dai wacce ta aure ka dan Allah ita ce wanda ta aure ka tun kana talaka. Ba haka ba ne? Domin da jarabawa zai fada, ita wannan na farkon ba za ta rabu da kai ba. Na biyun nan da jarabawa zai fada, rabuwa da kai za ta yi dama, saboda abin hannunka ta aure. Ba haka ba ne? Ta amma mun kuma saboda rashin wayo da rashin sanin hikiman komai da fiqihu, sai ga mutum yayi arziki, matar shi ta farko da ya aura tun ta suna talaka, wai dan yanzu yayi kuɗi kuma wai a'a, wannan ai na da ne, ki tsaya ki ci gaba da kula mana da yara. Amaryar da ya auro yanzu ita ce ta gaban mota. Dan Allah ayin adalci? Ai kaga ba adalci ba. Da jarabawa zai faɗo, wallahi tafiya za ta yi. Wannan ɗin da ka fara, kuka fara haɗuwa tun baka zama wani ba har ka zama, to ita ce asali yar halal. Dan da babu da tun babu take tare da ka kuma ta rabu da kai ba. Ita kuma wannan da kaga ta zo ta ce tana son ka, to bilal zai dan Allah ya rafa maka asiri, me yasa tuntun ba so ta ce tana son ka ba sai daga baya? Haka abin yake. Kama za ka samu da yawa wannan jarabawa ba ma cin shi, ba ma iya gane masoyanmu na gaskiya. Da ma kuma yanzu abin da kyau, wallahi ku lura da kyau, ba duk mutumin da za ka ga cewa bai baka shawara, iyakan za ku haɗu ne ku ci gaba da abubuwa a rayuwa, amma batun maganar shawara baya baka, to billahi ba masoyinka ba ne, abokin harka ne kawai. Shi ya fi so kawai in ka samu kuɗi ku je ku kashi, amma batun magana yadda za a samu, yadda za a tsira, a ci gudu tare a tsira tare, babu wannan magana. Ko kuwa? Allah ya kiyaye. Kuma bari in gaya muku, shi kuma soyayya ta addini ita ce soyayya. Ku gane karatun, ba soyayyan makaranta ba. A'a, ya zama abin da ya hada ku menene? Addini ne. To ita ce soyayyar da ba ta tabewa. Dan me yasa kake son wani, kake alaka da shi? Dan menene? Dan yana da kuɗi? Ko kuwa kamar yadda samarin mu suke yau, in kana da kuɗi za a kulla alaka da kai a jami'a, a ce ai wane, in ka ji suna wane, "This boy is my best friend," to billahi suna da kuɗi. Ko kuwa sai a kulla alaka da kai na bala'i. Su ma haka mata, "She has a best friend," ko ba haka ba? To nan za ta tafi gidansu, a can ake zuwa a bidiyo, ka ɗauka ce a gidansu ne, a riƙa ɗora a TikTok. Da yawa wanda da wuce ganin su na bidiyo a TikTok, billahi ba gidajensu ba ne, gidajen ƙawayensu ne suke zuwa su je. Dan ka zo gidansu, billahi ba za ka so ka ƙara zuwa ba. To ka gani, to irin wannan abuta bayi da tabbaci. To shi yasa ka duba cewa, shi yasa Allah wani lokaci yake jarabta mu a rayuwa. Akwai lokacin da zaka fada jarabawa, malam. Akwai wanda in ka fada jarabawa zai yi ƙoƙarin ya faɗi ya tashi domin ya ga yawa ya rafa maka asiri. Akwai wanda kuma da zaran ka fada jarabawa sai ya zura maka ido, ya ga ina ne rana za ta faɗi. Wani illa iyaka abin da zai haɗa ka da shi, Allah ya kyauta. Amma batun magana ya za a shawo kan yadda ka fada, babu wannan magana. To wannan irin wayannan mutanen suna nan, kuma ka tsaya ka zama mai fikihu. Waye in ka shiga matsala za ka ji ya taimaka maka, ko baka je ba shi ya zo ya ɗauka ya baka, to shine aboki na ƙwarai, ka riƙe shi da kyau, shine aboki na ƙwarai. Jama'a, kun bayyana abin da kyau? Wannan duka yana daga ciki. Akwai wanda idan ka je wajen shi, abokinka ne, idan ka je neman bashi wajensa zai ma iya cewa ka bari, matsala kaza ce, to gashi ka bar kai, ba sai ka biya ba. Kaga ya iya ɗauka ya baka dan ya san kana cikin matsala, ba haka ba? To mutane kala kala ne, kowa ka riƙa lura da yanayinsa. In ba haka ba, an ce wai tsalle ɗaya yake a faɗa rijiya.
A yi tsallar dubu ba a fito ba. Yawwa, da dama mutane Allah ya jarabce su yau da rashin samun abokai na gari, shine matsala. Allah ta'ala ka kiyaye. To wannan yana daga ciki. Wannan shine abin da annabi, to mutanen da suka yi wannan soyayyar dan Allah, to ranar kiyama sai Allah ya ware su ko ya ce to ku banda ku, ba kwa cikin wa'inda za su sha zafin rana yau. Allah ta'ala ka sa mu soyayya dan Allah. Allah ya sa duk wanda muke alaka da su ya zama Allah ce ta haɗa mu, ba kuma ya haɗa mu. Kuma ya sa a haka za a tafi, a haka za a je a sadu da Allah da wannan soyayyar da ake dan Allah. Kuma ya zama ba cin amana. In za a yi soyayya da Allah ya zama ba cin amana. Kar ka yadda a ci amanan wani mutum wanda yake alaka da kai, ka ci amanansa. Kar ka yadda ya haka da kai. Duk lokacin da ka bari aka yi haka da kai, to wallahi kama kanka taban da ba zai goge ba har abada. Kuma Allah yana nan yana jiran ka. To wannan duka yana daga cikin matsalolin da muka fada a yau, maciya amana sun yawa. Shi yasa idan za ka yi soyayya, ka yi soyayya da wanda yake Allah ne ya haɗa ku, ba wani abu ne na duniya da ya haɗa ku ba. Allah ta'ala ya datar da mu. A cikin hadisi mai namba ta 1934, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal mu'minu, innal mu'mina, lalle mu'min.